Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A ziyarar da yake a Gabas ta Tsakiya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira ga Isra'ila da Falasɗinawa da su kashe wutar tashin hankalin da ke ta ruruwa. Gwamnatin Somalia ta ce ta hallaka mayaƙan Al-Shabab fiye da 130 da taimakon ƙawayenta na waje. Za mu kuma ga yadda matsin tattalin arziki ke sa ɗaruruwan 'yan Najeriya na barin ƙasar a kowace rana. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci Isra'ila da Falasɗinawa da su ɗauki matakan kwantar da hankula yayin da ya isa Isra'ila don ganawa da ɓangarorin biyu a daidai lokacin da tashin hankali ke daɗa ƙaruwa. Sojojin Isra'ilar sun bindige wani Bafalasɗini a gaɓar yammacin kogin Jordan da ke ƙarƙashin Isra'ilar. A makon jiya kuma dakarun Isra'ilar sun kashe Falasɗinawa 10 a Jenin, yayin da kuma wani ɗan bindiga Bafalasɗini ya halaka 'yan Isra'ila bakwai ran Juma'a lokacin da ya buɗe wuta a gaban wani wurin ibadar Yahudawa a gabashin birnin Ƙudus. To, Antony Blinken ɗin zai gana da Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu a yau, sannan gobe ya tattauna da jagoran Falasɗinawa Mahmud Abbas. To amma kamun nan ya kira ga ɓangarorin biyu da su kawo ƙarshen tashin hankalin.
It's the responsibility of everyone to take steps.
Hakkin kowa ne ya ɗauki matakan kwantar da hankula a maimakon rura wutar rikicin. Ya yi aiki don ganin cewa wata rana mutane sun daina zama cikin fargaba a unguwanninsu da gidajensu da kuma wuraren ibadarsu. Ita ce kaɗai hanyar kawo ƙarshen ƙaruwar tashin hankalin da ya janyo hasarar ɗimbin rayuka na 'yan Isra'ila da kuma Falasɗinawa. Harin na Juma'a ya faru a ranar da muke tunawa da Yahudawa miliyan 6 da aka kashe a yaƙin duniya na biyu, da kuma ƙara duƙufa wajen kawar da ƙiyayya da wulaƙanci.
To yayin da sakataren harkokin wajen Amurkar ke soma ziyarar tasa, wakilin BBC Yolande Knell ta aiko mana wannan rahoton.
Sun kaɗu sakamakon rashin da suka yi. Yallan Rafael Ben Eliyahu na cikin juyayi bayan wani ɗan bindiga Bafalisɗine ya halaka shi a wajen wata majami'a a ranar Juma'a. "Baba, kai gwarzo ne a gare ni," in ji ɗansa. "Ka sadaukar da rayuwarka domin wasu." Mutane bakwai ne aka kashe a wani matsugunin Yahudawa 'yan kama wuri zauna, wanda shine hari irinsa mafi muni da aka kai a cikin shekaru da dama. Yanzu Majalisar Ministocin Isra'ila ta yi alkawarin mai da kwakwaran martani, abinda zai ba 'yan Isra'ila damar mallakar makamai cikin sauƙi.
Martaninmu ga ta'addanci shine ƙwaƙƙwaran mataki mai ƙarfi kuma cikin sauri.
Suna tattara ya nasu ya nasu kafin motocin buldoza su isa wurin. An tilastawa iyalan ɗan bindigar da su fice daga gidansu, daga bisani kuma an liƙe ƙofofin gidan. Ministan kula da harkokin 'yan sanda, wanda mai tsatsauran ra'ayin riƙau ne, shine ya wallafa waɗannan hotunan bidiyo domin nuna cewa iyalan za su ɗanɗana kuɗarsu. Mahaifin ɗan bindigar ya ce baya da masaniya a game da shirin ɗansa, kuma hukuncin baya tayar masa da hankali. Ya ce Allah zai saka mana. Idan mun rasa mutane, to me zai sa mu damu da rasa gida? A 'yan kwanakin nan dai an samu ƙaruwar tashin hankali yayin da aka kashe Falasɗinawa 10 a hari mafi muni da Isra'ila ta kai a gabar yammacin kogin Jordan a cikin shekaru da dama. Ziyarar Mr. Blinken dai za ta mai da hankali ne akan hanyoyin da za a dakatar da tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu.
Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Rundunar sojan Somalia ta hallaka mayaka sama da 130 na ƙungiyar Al-Shabab waɗanda suka hada da manyan kwamandoji. Gwamnatin Somalia ta ce farmaki ne na haɗin gwiwa da ƙawayenta na waje, ciki har da sojojin Amurka. An so kai farmakin nan watanni 6 da suka wuce lokacin da shugaba Hassan Sheikh Mohamud ya yi shelar ƙaddamar da yaƙi akan 'yan gwagwarmaya a ƙasar. To rundunar sojan Amurka dai ta saba kai hari akai-akai a wurare masu alaƙa da Al-Shabab ɗin.
Tun watan Agusta masu ikirarin jihadin na ta rasa yankuna sakamakon hare-haren sojojin Somaliya waɗanda suka haɗa ƙarhi da mayaƙan sa kai na hauloli. Gadi ta bakin Beverly Ochieng mai yi wa BBC nazari kan harkokin tsaro.
On the ground, it has lost key strongholds, vast areas in the south.
Ta ce Al-Shabab ta yi asarar yankuna masu mahimmanci a kudanci da tsakiyar Somaliya, ciki har da garin Haradere mai tashar jiragen ruwa, wanda ya kasance a hannun ƙungiyar na tsawon shekaru 15. Kuma rundunar sojin Somaliya ta yi ikirarin kashe masu fafutuka fiye da 2,500 tun daga watan Agusta. Ta fuskar hada-hadar kuɗaɗe kuma, asusun ajiyar banki masu alaƙa da ƙungiyar fiye da 200 ne aka rufe. Sannan an haramta wa 'yan kasuwa a Mogadishu su aiki da kuɗaɗe a madadin Al-Shabab.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutum 59 sun hallaka a birnin Peshawar na Pakistan a wani harin da aka kai a masallaci, wasu kusan 160 kuma sun jikata. A cewa jami'ai, ɗan ƙuna bakin waken da ke zaune a jerin gaba ya tarwatsa kansa tare da lalata wani ɓangaren ginin. Sun ce baraguzai sun danna jama'a kuma an kai mutane da yawa asibitoci. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ƙasashen Afirka da kada su juya neman taimako daga kamfanin Wagner na Rasha, yayin da suke fama da matsalolin tsaron da suka hada da karuwar hare-haren masu ikirarin jihadi. A ƙarshen rangadinta a Afirka, Linda Thomas Greenfield ta gaya wa BBC cewa Wagner ƙungiyar miyagu ce da ke keta haƙoƙin jama'a. Tarayyar ƙungiyoyin agajin Red Cross ta ce corona ita ce bala'i mafi girma da duniya ta taɓa fuskanta. A cikin rahotonta na shekara-shekara, ƙungiyar agajin ta yi gargaɗin cewa har yanzu ƙasashe ba su yi shirin tunkara annobai masu zuwa ba ko kaɗan. Ta ce corona ta hallaka mutum aƙalla miliyan 6.5 tare da lalata masana'antu da aikace-aikace a faɗin duniya. Nan da ƙasa da makonni 2 'yan Najeriya za su daina amfani da wasu takardun kuɗin da aka ƙirƙiro tun fiye da shekara 20 kenan. A cewa hukumomi, sun ɗauki matakin ne a wani ɓangare na yunƙurin rage hada-hada kuɗaɗe marararsu da kuma farfaɗo da darajar naira. To sai dai a cewa masu sukan matakin zai sa miliyoyin jama'a su ƙara talaucewa, musamman ganin yadda ake ƙarancin sabbin takardun kuɗin. Kuma matakin ya zo daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ke cikin tsaka mai wuya. Hauhawar farashin kayayyaki ta haura kashi 20%. Ga Bilkisu Babangida da fasarar rahoton Mayeni Jones daga Legas.
Sun matsu su bar ƙasar. Akwai dogayen layuka a kowace rana a wajen ofishin visa a Lagos. An kiyasta cewa mutum kusan 150 ne ke yin ƙaura a kowace rana. Yawan 'yan Najeriya da aka ba su bizar aiki a Birtaniya sun rubanya tun shekarar 2019. A baya, Oroma mai zayyana kayan ƙawa tana zama ne a Najeriya, amma ta koma London a bara. Tsadar rayuwa a Najeriya na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta yanke shawarar tafiya.
Ba ma iya yin sayayya da kuɗinmu kamar yadda muke yi a bara. A cikin shekara ɗaya, komai ya ninka sau uku. Ta yaya za ka iya rayuwa? Me za ka iya yankewa a cikin abubuwan da kake yin maleji?
A Najeriya, abinci ne babban abin da mutane ke kashe kuɗaɗensu a kai wajen saya. A saboda haka, idan farashin abubuwan da ake buƙata a yau da kullum ya ƙaru, hakan na nufin ba za su iya kashe kuɗaɗensu ba akan wani abu daban. Kamar sauran ƙasashe da dama, har yanzu tattalin arzikin Najeriya na ɗanɗana illar annobar corona da kuma yaƙin Ukraine. Amma rashin tsaro da manufofin takaita shigo da abinci sun ƙara dagula abubuwa a nan. Angela ta ce, abincin da muke ci a gida ya ragu, a yanzu muna cin abinci ne sau biyu a madadin sau uku a rana. Cordelia ta ce, ina zuwa kasuwa a duk rana, kuma farashin kaya na da ban tsoro. Omowumi ta ce, a baya za ka yi ta ganin cunkoson kwastomomi, amma a yanzu ba ka iya ganin kowa. Duk da kasancewar ta ƙasa mafi girman tattalin arziki a Afirka, sai dai kusan babu wasu tanade-tanaden da aka yi wa mabukata. Shi yasa ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar wannan a Legas ke nasu ƙoƙarin wajen ba da taimakon abinci.
Na zo nan saboda ni bazawara ce. Ina da yara biyar kuma muna da buƙata saboda yadda abubuwa suka yi tsada a kasuwa. A wasu lokutan yaran na zama da yunwa.
Mutum biyu cikin mutum uku a nan na rayuwa ne a cikin talauci, kuma akwai yiwuwar mutanen da ke kwana da yunwa za su daɗa ƙaruwa.
To ƙarshen shirin kenan. Aishatu Musa ke ca sai an jima daga nan London.